Sahu ya fi.
Mun kaki yar walakanci. Kai, ai idan ka ji a gari in ka ji a gari ana tsoron ka ko ana cewa kai wane ne ko mutum uban mutum zo ya same ni anan. Ke ma akuyar in ga mai ita ya kawo min togaca ko ce zai zo kawai an san wajen hutawa ta ne. Ai gari idan ka ji ana tsoron ka to ka zama ɗan iska. In ka ji ba tsoron wa alaikum salam. Yawa ya gari ya gida mun gode Allah.
A da baba na zo ne akan zancen Bello.
To Bello nawa?
Eh, ka san abokina ne.
Gaskiya.
To yanzu baba gaskiya abin da Bello yake yi ne, ni ne ma faɗa amma Bello bai yadda ba.
Gaskiya.
Saboda kaga yanzu Bello baba shine shan sigari. Shine shan wiwi. Ya ta kai ta kawo baba yanzu. Wa uba ma hagiya ke sha.
Giya. To kuma nan kai dan ubanka kai kake bashi kuɗi ko ubanka ne yake bashi kuɗi ko kuma ina ka san nake nemo kuɗi in bashi isha wuta. Ya sha wuta ko ya ɗebi Najeriya ya ɗura a cikinsa. Duk rikicin da yake Najeriya nan zai haɗiya ka zuba mar ido. Kuma ba ubansa bane kai za ka zo ka mun ɗan iska ƙanin ubanka ne? Ɗan iska mara mutunci. Ni ɗana ne ni na haife shi. In ka shege in ka
Yaya ne?
Da ɓalo? Haba. Ba na son iskanci. Wai wannan yaron ɗan gidan ɗan wannan ɗan yoko mai alewa. Ya zo wai nan yake wai yake mun bayani wai ya ga Bello yana shan giya, yana shan wiwi, yana shan taba, yana shan waye wai in hana shi. Kai ka jire ni.
Kuma kai yanzu me kace masa?
Ya zo ya mun bayani ya ce yaron nan ina shan giya, ina shan taba, yana shan wiwi, yana shan paracetamol. Ya na ce to in zai haɗi kwaliti ko zai haɗi salfa, ƙarshen rikice rikice ta ɗauko ɗan nan, ta ɗauko ɗan nan, ta ƴar ko can ta haɗa, to izu ba ma ido ɗana ne.
Kai ka san
Idan kuma akwai wanda ya haife shi izo ya gaya mun mutum.
Da kai nake. Yaya?
Ina jin ka.
Wannan maganganu da yake fa duk yanzu sun zama lokacin ya lalace.
Gaskiya.
Yaro kuma dole a tsaya koya masa tarbiyya. Kamar ta wannan ba Allah da zo ka karɓe hannu biyu ka yi masa nasiha kai ma ka gode.
Gaskiya ko hannu huɗu.
Amma zo yanzu ka da musiba. Maimakon ka nuna masa cewa baka sa abin da Bello ke ciki ba. To ni idan ka ga na ƙyale Bello, duk inda na ga Bello yana shashanci zan ruburbuɗe shi inda ƙarfi na ya ƙare.
Ka rububuɗe shi yaron zamani shi kuma ya rububuɗe ka.
Dan ba zan bar jinin mai lalace ba.
Gaskiya.
Eh, dan ga ma gaskiya.
Gaskiya. Ta dabalo dan Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Yawwa daga yanzu ba ni ba kai. Ta dabalo dan Muhammadu Rasulullahi dan manzon Allah in kana ƙaunar Allah annabinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Dan shi aka yi duniya da kiyama.
Eh, dan wanda aka yi duniya dan shi dan na ƴar ma'aiki kar ka sake shiga hanyar da Bello yake.
Sai dai na mutu.
Za ka muka mutu.
To.
Wallahi za ka mutu.
To ai ba zai mutu ba.
Wallahi za ka.
Zuri'a dai ta mace ko ba za mu bar zuri'a mu ta lalace a banza ba.
Aikin banza aikin wafi in fitsari banza ne ka za ta yi mana.
Yaro in na
Ka je ko tambayar aure baka taba yi ba balle ka aihu ka zo na aihu da kana ta mun faɗa.
In gama abin da nake tukuna zan yi auren. Amma dai wannan magana na gaya maka ko ina muka haɗa Bello in dai a cikin yanayi yake na maye wallahi na ruburbuɗe shi. Ai maka ta zuma.
Ina kake?
Ina jin ka.
Dan Allah dan Annabi dan Muhammadu Rasulullahi ka tashi ka bar gurin nan.
Zan tafi ina ƙaunarsa. Amma gaskiya dole faɗe.
To tashi ka tafi.
Kuma ba zan bar zuri'a mu ta lalace.
Ka tashi ka tafi.
Zancen ka bi wannan ka gona gona ka
Iska a idan mu aka haife ka ka zo za ka mun rashin kunya.
Ya yi daidai uwan mu ɗaya uban mu ɗaya.
Je ka.
Ku bari aiki na kaucewa zancen Allah ɗaya. Zancen Allah.
Waye ne waye? Wani ɗan buhu?
Ni ne. Wallahi sai ka ƙare shi. A ka ƙare shi. Billahi lazi sai ka ƙare shi.
Laɓe a yi haƙuri.
Yautai, tambayan ka zai. Shin yaushe ka zo garin nan kai waye nawa ka tara? Kuma baka ba kowa ajiya ba wani bai baka ajiya ba. Kaman kai mai gari ya ce ka zo. Ka ki zuwa. Yautai, gadaran me kake me ka taka?
Yallaɓai. Yallaɓai ba wata gadara.
Me ka taka? Wa daure ma ki
Yallaɓai ba cin mutunci bane yallaɓai. Wallahi ina ƙoƙarin zuwa din kuma sai aka haifi wani ɗan rago. Kai faɗa masa.
Yau ya fi kiran mai garin.
shi da
Ko? Wallahi za ka gane kuranka. Kai kuma sannan ni yanzu an sallama ka ce wani dan babban bu sai ka karishe.
Yallaɓai
Tabbatar ni ka zaga ko wanda ya turo ni.
Ba ce wani mai buhu ne.
To ina yautai?
Buhu.
Na. Wallahi ka fayyace. Ni ka zaga ko wanda ya turo ni.
A'a yallaɓai kai haƙuri.
To na baka minti 5. Ina isa ka isa.
Yallaɓai a huta lafiya. A huta lafiya.
Ne wannan mutum wannan kai. A rasa ba wanda za a turo min sai wannan mai baki. Salu. Dan salu kuwa. Ita ba na san a turo min wannan. Duk a fada nan ba mayan mutunci irin wannan wallatan. An san a turo min shi. La ilaha illallah. Wannan ya ce wani bakin zalbe. Salu uwa.
Wato babu abin da nake tunani. Kina ji? Shekaran jiya ni da shi muka shirya magana nan kafa da
Lokaci ni na yadda.
bashin nan, ya san bashin nan sun dai. Duk da cewa bashin nan fa gada nai tun na mai gidanmu ne. Kuma kuɗin nan bai ba da su ba. Rashin ba da kuɗin nan kake ga yadda hankali na ke tashi a kowane lokaci. Idan yana jin ba zai bani ba sai ƴan uwa duk sun haɗu don ba mai gidanmu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya.
Na gaji. Ina ka fito haka?
Mai gida nake.
Jiya kuma na ji shiru shiru, na ce ka zo akwai aiki za a taimaka a yi kuma, amma ka fi son ka zo a kai ba za ka yi aikin ba ko?
Ba haka ba ne, na zo ban same ka.
To.
Yanzu ma na zo ka taimaka min da ɗan kuɗi zan yi amfani da shi.
Ban ji abin da kake faɗi ban da kake cewa.
Cewa na zo ka taimaka min da ɗan kuɗi zan yi amfani da shi.
Wai kai ina son tambaye ka saboda Allah. Kun mai da ni ne rijiya bai kawo ruwa sai dai a sa guga kawai a kan dama a zo a je a zubar. Haka dai ma. Kuɗi yayi ne? Ko ba wannan kwance da na bacci kuɗin suka zo suka same ni.
Ba haka ba ne.
To bari ga maka wata magana kaji. Ko shi ki sai ya kwaso jikinsa ya taho ya ce sai na bashi. To ba ni da shi.
Ya ka taimaka min ko da 500 ce.
Billahi da ko kwabo biyar ba zan ba da ba. Balle na 500 ba zan ba da ba. Ka tashi ka tafi naka.
Allah ya taimaka.
In mun haɗu ka ce ni ba ɗan uwanka ba ne.
Ka gaida gida.
Gida.
Gaskiya. Gaskiya Alhaji wannan bayi ba ne ba. Allah ya hore maka kuɗi kawai ka taimaka wa ƴan uwa. Ai ba haka ake lamarin duniya ba. Idan Allah ya hore mutum kuɗi sai ya taimaka wa ƴan uwan shi, ko ba haka ba? Kai kenan kullum wannan ya zo neman ta kuma ko ka hana shi. Haka ake lamarin duniya, haka kaga masu kuɗi suna yi. Gaskiya ni dai wannan bai dace ba, gaskiya ba na son irin wannan ne.
To ni ba mai shi ba ne. Na ce kin gama? To abin da nake so da ke a nan. Kuɗin nan dai nawa ne ba naki ba ko? Kuma haka na ga dama. Kuma na hana. Hakina wani magana ina faɗin magana kina ta wai menene ke da kike so da ke yadda kike son me? Naki ne? Ah! Ke abin da ya haɗa da ke fa da kika zo gidan aure. Na sani. Ba san za ki kawo min wani hadisi ba. Ke ba wani karatu na ɗauko ki za ki zo ki yi ba, ban ce ina littattafan ki ba, ban ce komai ba. Na auro ki a matan aure. Ki sa abin da ke so da ke? Kin sa abin da ke so da ke?
Sai ka faɗa.
To. Cikin ɗaki akwai ₦100 na da ta faɗi da safe zan sa kaya. Ki bincika min ita don Allah, ki gano ta ki kawo mani ita. Tashi ba da kishi.
₦100 Alhaji.
Za ki tashi ko ba za ki tashi ba?
Ba zan tashi.
Wannan can banza da ba kuɗi ba ne? Ni na in ga miki magana ki ce ba za ki ba.
Kuma dan ba ana abu ne ya sa muka kira kamar magana ce ta yarinyar ka. Mun gani muna so. Haka ne. Ba komai ai, ba komai. Ai ba komai. Eh, ba komai ai, na ba da ai.
An bayar?
Eh, na ba da ai, ba wani abu tunda dai ba yadda zan yi. Ai dole an ba da.
Dama mun.
Eh, tunda ba yadda zan yi.
Godiya
Ba yadda zan yi ne.
Godiya yake. Godiya yake. Ne ai wanda ba musu.
Eh, ba yadda zan yi ne.
To shi
Akan ba yadda zan yi ne.
Godiya fa yake yi fa.
Eh, to haka ne.
Nakan gode.
Ba da. Eh, ba da la. Adalla amma fa ba yadda zan yi ne. Yawa. Godiya yake. Yawa.
Allah ya taimake ka, wannan abu fa tsari yayi daidai. Allah ya ƙara ma tsawon
Ko ke wannan shiga da kika yi, kin ga wannan shiga ita ce shigar musulunci. Ko ba ki ga yanzu kin yi kyau ba? Kin ga duk mai bin umarni iyayen shi zai ji daɗi a duniya. Ai Allah yana cewa bin na gaba bin Allah. Saboda haka ki rinka yin biyayya ga iyayenki. Sai komi na ki rinka tafiya daidai. Mu ma bin iyayen ne yasa muka kawo haka. Kin gane? Da ba don haka ba za mu samu wani matsala daga baya. Kin gane? Allah ya miki albarka.
Na gode, amin.
Tashi ki shiga ɗaki.
Sabo musulmi garbi ha'inci kun ji mu daidaita sahu yayi.
Salamu alaikum. Malam. Barka dai, barka dai, barka dai, lafiya lau, lafiya lau, ina gajiya, lafiya kalau, madalla, lafiya lau, madalla, madalla.
Ta muke madalla, masha Allah, madalla.
Wallahi malam, wata fatawa na zo nema a gurguje.
To.
Mai gari ya turo wani mutum, ya turo yaransa.
Na.
Ya zo kawai shigo cikin gidana, garan ga ɗaukai ɗaya. Ya zo wai ana gaya min wai yarinyar wajena. Wai ya ganta yana santa, saboda haka kawai in sa ranar aure.
Oh, ka sa ranar aure kawai.
Eh.
Wannan ai zalunci ne.
Ka gani?
Kuma ma kaga abu ya ke maka. An keta fa, an keta alfarmar gidanka, an shige ma gida ba.
Shi ne fa.
Sannan an zo ana ƙoƙarin a tilasta ka kai abin da shari'a ba ta yarda da shi ba.
Wannan irin zalunci.
To, wannan abu ya ban mamaki. Annabi ya ce a hadisul qudsi, Allah ya ce shi kansa ya haramta zalunci a kan kansa, sannan a tsakaninku ya ku bayan Allah zalunci haramun ne ka ku yi.
To,
Ni yanzu zan tafi fadan mai garin nan in gaya masa gaskiya.
dan ba ni da yadda zan yi ne iya magana. Wallahi ma na taimaka.
Kaka da zan je ai kalmatul haqqi inda sultanil ja'ir.
Allah ya taimake ka, taimaka. Na'am.
Ka faɗi gaskiya a gaban masarauci mara mutunci la nasaraka.
Allah na gode, na gode, na gode, na gode.
Haka da.
Allah ya saka da alkhairi. In ba ka ba zaman karkara na sai gagare.
Amin. Matsala ko ka hango wata matsala ne?
Abin da yake damun mu a garin nan, abin da mai gari yake, abin da mai gari yake ya fitini kowa.
Game da me? Oh! Ka san wani abu da mai gari ko abin da yake shukawa? Ka san me yake shukawa? Wai kwacen mace, kwacen mace. Ka duba mutum da matarsa da aure kwacen mace. Wannan adalci da mai kama, rashin adalci da mai kama.
La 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 la. Daga kan kwacen kaji, kwacen dabbobi, yanzu an koma kan kwacen mace.
Kwacen mace.
Ina jin ku annabi mai munafukai.
Abokin
Ina jin ku.
Kare.
Babu wani abu
Barka dai, ka iso wallahi ban shaida ka ba. Salamu alaikum.
Wannan aminin mai gari.
Eh, aminin mai
Ina cewa ubansa. Allah saka mai gari alkhairi.
Mai gari.
Balle za ku ci ubanku.
Allah ya mai gari albarka.
Abokina, saurare ni kai.
Zauna, zo ka zauna. Zauna, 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 zauna. Ka san wani abu da mai gari yayi? Ai watan a garin nan kafin ka samu mai mutuncin mai gari na ajaba.
Allah saka mar da alkhairi.
Ai abin da yake akwai adalci.
Kwarai.
Kwanan nan ma za a biya kowa kujerar maka a garin nan.
In zai haɗa ha'uwarka a biya mata.
Kwarai.
Ai duk abin da kuke, duka abin da kuke yi akan kunne na ike.
Me kake nufi?
Yanda ka san maciji haka nake da ji, saboda haka ba abin da za ku gaya min.
Kun aibata shi, kun zage shi, kun musguna masa, kuna nan kuna ta cin naman mutum ɗanye.
Me kake nufi mai jama'a?
Kun manta kun ɗauka wai a ku kaɗai kuke a gurin ku. Ai Allah ya yi jama'a da yawa, in kana abu ka rinka sara, kana duban bakin gatari.
Sai yaya? Ai matsalar da take damun garin nan shi muke faɗa.
Ya kake ga wannan magana a gabansa?
Kai, kada ka rinka cika baki fa, ba a tsallaka titi fa sai an waiga.
A'a, haba matsala. Ya kake cika baki irin wannan magana?
Na Alkur'an na cika bakin.
Oh,
Alkur'an na cika bakin. To yanzu kana nufin menene kenan?
muna yaban nasa?
Sai ka faɗi abin da kake nufi.
Za ku yi bayani. Kai mutumina.
Ka je ka. A'a, bar shi ya je.
A ya ji abin da kai ya ji abin da muke faɗa.
Alkur'an ya je. To, ba mun faɗi abin da yake damun garin ba ne? Ai abin da yake damun garin muka faɗa, ba mun yi sharri ba.
Shege ne, ka san shi da munafurci, ya ji wallahi. Yanzu ne abin yi?
Abun yi fa ƙwaya ɗaya ne. Mai gari ya yi ƙwacen zakara, ya yi ƙwacen akuya, yanzu kai ma ka ƙara min da cewa ya yi ƙwacen mace.
Ya kwata mata.
In ya je ya faɗa ko a ina, Alkur'an ya faɗa.
To ni fa ba ka da za ka tsoro?
A'a, zai mun abin da Allah bai mun ba.
A'a, ba zai ma ba.
Abubakar zo mana. Dama abin da nake gaya maka. Ka gani musulmi ne kuma iyayena musulmai ne ko ba haka ba? Amma bai kamata ce kana kai dan musulmi kuma ba ka sallah. Babanka na kai samin da kansa ya ga mu cewa san ba ka yin sallah. Abin da kake yara ce Abubakar. To abin da kake da kai, ka je kai wankan tuba dan ka koma musulunci. Kasancewa dama kai dan musulmi ne, ya kamata ce kana sallah. Kana ji ai, kar ka manta fa shi kashi wannan addinin namu shi fa zai tsira da kai ranar gobe kiyama. Idan ba ka yi kuma fa ina fatan ka gane.
Assalamu alaikum salam. Na wasu mana.
Allah ya taimake.
Kun shi kamala.
A san ba ne.
Eh?
Eh, ai na zo in faɗi saƙon Allah ne, ai ba zama ya kawo ba. Ni ai na zo ne akan tare na. In na faɗa in na fita yi kenan, in kuma na tafi alkiyama. Annabi da ya ce kullu haka walau kana mura. Ka faɗi gaskiya ko za ta yi ɗaci. Mun ji zaluncin da kake a gari, ka ji tsoron Allah.
Allah ya fi ka mulki, mulkin Allah ya fi mulkin ka. Ɗaya hankali, in Allah ya kama ka zai ci mutuncin ka. Ka ji tsoron Allah. Mun ji shagantakar da kake a garin. Yawa ni da man tare na ne na zo na
Allah ya taimake ka, wannan turo shi aka ya zo yi maka wannan tashin tashinar.
Ko ma me dai, ai a gaban ku yi mu. Kamata yi na wannan magana kuma sa rugu-rugu. Ko? Amma dai ku kwanta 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 ban uba. Ni na zo a cin mutunci ku kuna nan. Ko? A ba ne magana ba. Sai ku rinka kallon ina na ka mai ido na yake nufi. Sai wannan ɗin mutum ko ɗan banza.
Mu daidaita sahu ya fi sahu. Mu daidaita sahu. Musulmi karɓi ha'inci kun ji mu daidaita sahu ya fi.
Ko malama wasu sun kauce.
Kai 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 kai, dakata dakata dakata. Amma rashin hankalin da rashin tunanin da jahilci da toshewar basira ta wajaba a kanka, saboda ka gina gida, ka kere shi, kama fenti, alhali mai gari da bai san da wannan abu ba.
Yanzu fenti in zan yi sai na je na gaya mai gari.
Ba za ka je ka gaya mana ba, ƙasar ka ce.
Amma wannan zalunci yawa yi.
Wai da ba za ka je ka shaida mai gidan naka ne, ai dama na gwamnati ne aka baka aro. Saboda haka yanzu wannan gida da gawa ya fita daga hannunka ya zama na gwamnati.
To zaluncin fa.
To ai mu mulkin mu da kake ganin sa babu adalci a ciki, babu tausayi, babu imani. Ko baka ji ba? Kanmu da kanmu, ka gani nan ne da kake gani, kaina da kaina ma ba tausayin kaina nake ji ba. Bare wani. Saboda haka duk wannan maganganun da kake faɗa za ka je ka tarar da su.
Ai ba sai ka ba sai ka faɗa ba, daga ganin ka an ga zalimi yayi.
a wajen
Daga ganin ka an ga zalimi.
Ina mukullin gidan? Ina mukullin yake? Bani nan. Ka bani mana. Yau gida da yau ya fita daga hannunka, an ƙwace shi, hukuma ta ƙwace shi.
Ba zai yiwu.
Ya zama na mai gari.
Ba zai yiwu ba. Wannan azalimar gwamnati ta Allah Allah tar Allah ya sauƙi.
kai bayani.
To billahi la ilaha illa huwa, ba dan iskan da isa. Gida wallahi. Mai garin me wallahi gidana sai an damun da shi. Wallahi an damun da gidana. Banda tsabar iskanci shikenan mu ba mu da wata dama mu sakata mu wala shikenan. Wallahi ba zai ba wannan ba ma gidana ma to. To ni ina zan koma ne ma. Allah sarki malam mai quality. Kwani malam mai quality ke.
Sahu, mu daidaita sahu. Musulmi karɓi ha'inci kun ji mu daidaita sahu ya fi.
Ko malama wasu sun kaucewa gaskiya.
Sun kauce gaskiya.
Sun manta da Allah sam sam sun ɗau san zuciya.
Sun ɗau san zuciya.
Mu daure mu bi sarki Allah biyo gaskiya.
Biyo gaskiya.
Ya gari? Ya harkoki? Kwana da yawa.
Kai da kawai daga cewa za ka yi kwana biyu ko sai ka baro ma can, kuma ga komai ya riga ya gama haɗuwa ana ta harkoki. Kai ka zo ka goya ne.
Wallahi tallahi ka san na da nan garin saboda na sai fili na gina shi a nan.
Za ce duk tun bai ma sai ka taso ka dawo nan ka wani gini.
Ka san abin da yake faruwa.
Na'am.
Wai garin nan fenti za ka yi sai ka je ka gaya mai gari.
A wannan wani abu ne kuma daban.
To yanzu dai magana da nake gaya maka a taƙaice.
Na'am.
Gidana an ƙwace shi.
A haba, wannan wani abu ne daban kuma. To shi yasa ake cewa da zaman birni da zaman ƙauye gaskiya da bambanci. To zai na ganin mutu a can ko filin ka siya aka gine, ina ruwan wani mai gari da kai har ma a zo a ci wani magana fenti, wannan gaskiya zalunci ne. To ya kai kwana biyu ka ɓuya ka zo nan ana can ana ta harkoki ana harkar huta, mutum yana shiru nura, ya aka kai haka? Amma gaskiya
Gaskiya wannan zalunci na gwamnati nasu, wannan mai gari nasu yana da yawa. Ba zan iya zama a garin ba. Ne yanzu tunda Allah ya kawo ka, daman kayana suna wani shago a can. Sai mu tattara mu koma. Ka gane ko?
Amma sai na dawo wallahi sai an abin nan dina.
Ai abin da kamata A to za mu dole a dawo mana ita.
Ba isa ba wallahi. Mu je mu karasa ko dan ruwa.